Wannan gaskiya ne. Duk wani ɗa namiji yana son mace da take da biyayya da girmamawa, wanda ta zama very soft, feminine a Turanci, watan ta zama tana da sauƙin kai, tana da biyayya, ta iya magana cikin laushi, cikin lafazi mai taushi, mai cikin magana a hankali, maganan da zai ratsa zuciya like a melody sound. You understand? Ba ta ɗaga muryanta tana magana kamar namiji. Ba ta da girman kai, tana ɗaukan kanta ta fi wani. You understand? Wannan alama ne namiji yana ji kamar alama ne kina so ki ɗauki halin namiji. Shi kuma ba zai ji yana son ki ba saboda me? Kina kwatanta halinki da halin namiji. Shi kuma namiji baya son mace da take kwatanta halinta da halin namiji. Shine wannan feminisms, masu halin feminism cewa wai su suna nan wai women are equal to men. Wai mata daidai suke da maza. To irin wayan nan babu wani ɗa namiji a duk duniya da zai zo ya zauna da mace da take tunanin cewa tana daidai da shi. Da zaran kin sa a zuciyanki, yes, muna daidai saboda dukkanmu 'yan adam ne, amma akwai wanda yake saman wani. Namiji yana saman mace, shi yasa aka ce namiji yake biyan sadakinki. Namiji kina ƙarƙashin shi, dole ki mishi biyayya. Biyayyan nan da magana mai taushi, mai sauƙi, mai girman kai da bada haƙuri. Kin yi laifi ko baki yi laifi ba, ki bada haƙuri. Ki zama mai yin "Ka yi haƙuri mijina, na san na ɓata maka rai. Allah ya huci zuciyanka." Wannan abun yana mana daɗi a zuciya. Wannan abun yana sa mu ƙara son ku. You understand? Wannan gaskiya ne. A woman's strength is in her softness, not her toughness. You understand? Ya kamata mata ku fahimci wannan. Ɗa namiji yana son mace mai abu irin na ko tafiya, ki yi tafiya kamar mace, magana kamar mace, murmushi kamar mace, kallo kamar mace, hira kamar mace, taɗi kamar mace. You understand? Hakan ne zai sa namiji ya ringa respecting naki. Amma ya zama na cewa kina mace amma kina magana da ƙarfi ba tare da tsoro ba ko shakka. Za ki iya confronting namiji, ki gaya mishi magana da kika ga dama da ƙarfi. Kina ba kya tausa muryanki, kina magana da tsawa. You understand? Ta yaya namiji zai ji ya ce yana son ki? Ta yaya namiji zai ji ya ce yana son ya zauna da ke? Ta yaya namiji zai so a ce ya yi sha'awan ki zama matan shi? Ya zai ya auri ɗa namiji ya kawo gidan shi? Ai ba zai yiwu ba. Dole ne sai kina da wani hali irin na mata wanda yanda Allah ya yi mata, mata ya yi su feminine, soft, very soft. Shi yasa zaka ga sun yi kwalliya, sun yi flower. Komai nasu yana nan a cikin za ka gansu an a ƙere. Su yi kwalliya, you understand? Su sa warwaro a hannu, su yi kwalliya a fiska, su je su yi lalle, you understand? Saboda su birge. They are adornful creatures. Halitta ne wanda aka yi su su birge ɗa namiji. You understand? Muna ibada saboda mene? Saboda mu shiga aljanna mu je mu samu mata 70. Mu huta mu ji daɗi. You understand? So ya kamata mata ku fahimci wannan. You understand? Kar ki yadda wata ƙawarki ta cusa miki mugun ra'ayi. Ta ce kar ki yi kaza, kar ki mishi kaza, in ki mishi kaza zai raina ki. Ƙarya ne. Tana so ta rusa miki gidanki ne. Tana so ta shiga gidanki ne. Tana so ta auri mijinki ne. Abokanan gaban mata, mata ne 'yan uwansu. Idan mata 'yan uwansu suna ba su shawara, suna ba su shawara da emotions. So duk lokacin da kake ba da shawara da emotions za ka yi kuskure. Shi yasa kullum mata sai sun yi kuskure kafin su zo su yi tunani. Kar ku ringa karɓan shawara a gun mata 'yan uwanku. Suna ba ku shawara da hassada. Abokiyar gaban mace, mace ne 'yar uwarta. Duk wanda ya kalli wannan videos ya je YouTube ɗina a ƙasan hotona ya je ya danna min subscribing. Da Allah duk wanda ya kalla ya je ya danna min subscribing in sha Allahu. Zafafan videos ɗina duk zai koma YouTube yanzu. Allah sa mu dace.